قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم، إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Ka ƙara mana, linaftinahum fi.
لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى.
أحسنت. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Laraba, daren 8 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da daren 25 ga watan February, Shubat, miladiya 2026. Allah maɗaukakin sarki cikin minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai yawan albarka a cikin wannan masallaci na Uthman bin Fodio. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora, kada mu ce komai a wannan majalisi namu sai abin da zai yarda da shi, ya dace da littafinsa Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa Al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu zai fara daga aya ta 122, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: ثم اجتباه ربه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am, ba mu gushe ba muna cikin ƙissar Annabi Adam alaihi salam da matarsa Nana Hauwa. Mun tsaya aya ta 121, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة, har zuwa ƙarshen aya. Allah maɗaukin sarki ya ce sai suka ci daga wannan itaciyar da Allah maɗaukin sarki ya hana su ci. Kuma da haka ya faru, فبدت لهما سوآتهما, sai tsiraicinsu ya bayyana gare su.
Da a ɓoye yake. Mun ce suna cikin sutura ko ba sa cikin sutura, babu nassi, amma dai akwai ishara a cikin Alkurani na cewa ba a tsiraice suke ba, domin Allah a can a ayar gaba, ko mu ce ayar baya a Hausance, Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Inna laka, lalle kana da dama, kana da haƙƙi, an baka damar Allah ta ju'a, ba za ka ji yunwa ba. Kuma dama an ce ci shi da iyalinsa bisa wadata, duk abin da suke so a koshi, komi yana nan. Sannan sai Allah ya ce wala ta'ara, har wato kuma har yanzu kana da damar ba za ka yi tsiraici ba. Kenan dai yana cikin sutura, sawawan sutura ce daga wasu tufafi na musamman ko wani haske na musamman da Allah maɗaukin sarki ya girmama shi, shi da matarsa na Hawwa. To ala ayyati hal, da wannan cin wato ɗan itaciyar da aka hana su ci, da shi da Hawwa sun saba wa ubangijinsu kenan. Shi yasa Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam ya saba wa ubangijinsa kuma fagawa, ai ya halaka, ya yi abin da ba daidai ba, ya fada cikin zunubi, amma kuma ya tuba, Allah kuma ya karɓi tubansa. Kuma duk wanda ya tuba zai zamanto kamar la zambala. Duk wanda ya yi wa Allah laifi sannan ya yi nadama ya tuba, to zai zamanto tamkar ba zunubi tare da shi. Shi yasa ayar da za mu tashi a yau, Allah maɗaukin sarki ya ce sun majtabahu rabbuhu, kuma bayan abin da ya faru ya faru, sannan kuma ya tuba. Domin a wasu ayoyin Allah maɗaukin sarki ya ce fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Wato annabi Adam alaihi salam talaqqa min rabbihi kalimatin, wato ya samu wasu kalmomi, an koya masa wasu kalmomi, an cusa masa wasu kalmomi a cikin zuciyarsa da zai faɗa ya tuba. Kuma Allah ya ce da ya faɗi wayannan kalmomi fata ba alai, Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Wayannan kalmomi ambatonsu ya zo cikin Suratul Araf.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Na'am. To waɗannan su ne kalimat ɗin da Allah maɗaukin sarki ya cusa cikin zuciyar annabi Adam alaihi salam da matarsa na Hawwa. Duka ya koya musu waɗannan kalmomi, suka ji yanzu sun iya waɗannan kalmomi, su za su faɗa su ƙasƙantar da kai gaban Ubangijinsu. Suka ce zalamna anfus rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kawunanmu, fa in lam taghfir lana wa tarhamna, lalle in har baka gafarta mana ba, lalle in har baka ji kanmu ba, baka tausaya mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin hasararru. To Allah madaukakin sarki ya karɓi tubansu. Kuma da ya karɓi tubansu, saboda haka ya zaɓi annabi Adam alaihi salam a matsayin annabi mutumin kirki, na Hawwa ita ma mutumiyar kirki. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi, ay raja'a anil adbi. Wato fataba alaihi, wato Allah ya karɓi tubansa, ma'ana raja'a bihi anil adbi, Allah ya dawo da shi wato gabarin zargi, kuma bai kuma sake zama abun zargi ba wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya koma yanzu ilar rida, zuwa ga yardan Allah Maɗaukakin sarki. Don dama tun tashin farko ma, li'annahu lam yukhalifu amdan, bai saba masa bisa ganganci yana mai rashin tsoronsa ba, wa inna ma huwa an ta'wilin wa ajalin, abinda ya faru ya faru ne ta hanyar tawili. Shi yana ganin cewa Itaciyan nan da aka nuna masa, wato ita kaɗai ce, bai shafi sauran jinsinta ba. Haka wasu malaman tafsiri suka ce, haka malamin mu ma ya ce anan. Wa ajalin, da kuma gaggawa, maimakon ya sake komawa zuwa ga ubangijinsa, kawai da shaidan ya yi ta masa daɗin baki, shikenan kuma sai ya faɗa. To Allah maɗaukin sarki taba alaihi, ya karɓi tubansa, wa hada, ay hadahu ila rushdi wal huda, sannan ya shiryar da su zuwa ga shirya. Na'am.
قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
To yanzu Annabi Adam alaihi salam ya tuba, Allah kuma ya karɓi tubansa, ya zamanto mutumin kirki da shi da matansa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. To amma kuma duk da haka, saboda kuren da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ce to yanzu kuma za ku bar aljanna, ku sauko bisa ga hikimata, bisa ga sani na da ya gabata. Saboda haka ihbita, ku sauko ku biyun, da kai da matarka, ai Adama wa Hawwa, ku sauko minha, ai min aljanna, daga aljanna, antuma, ku kanku, in ji malam, wa man ishtamaltuma alaihi min zurriyatikuma, da abin da kuka tattaru a kansa na zurriyarku, biliyoyin da ke cikin tsatsonku, su ma duk za ku sauko da su. Yanzu a bayan ƙasa za ku rayu, a bayan ƙasa zuriyarku za ta rayu har zuwa ranar ƙiyama kuma. Ai jami'an, kuma ku sauko ya zamanto ba'dukum bi ba'din, ai zurriya li ba'din adu, sashin ku a matsayin yana iya zama maki a matsayin sashi. Kuma ba ɗauki lokaci ba aka fara tun da tsakanin Ƙabila da Habila, ko kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida. In basatta ilayya yadaka litaktulani.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين.
Ta muna iya tsayawa nan. Almuhim, Allah maɗaukin sarki anan ya gaya musu, ya gaya wa Annabi Adam, ku sauka ku biyun, ba'dukum li ba'din adu, zai zamanto sashin ku zuwa ga sashi za su zamanto makiya ga sashi. Za a riƙa samun sashi ya zamanto mai nuna ƙiyayya ga sashi. Shi Ƙabila shine mai laifi wanda bai kyauta ba, Habil shine wanda aka yi wa laifi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki, kamar yadda Alaramma ya karanta, ya ce watlu alaihim naba abnai Adama, karantawa al'ummarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naba abnai Adama, labarin 'ya'yan Annabi Adama guda biyu, idh qarraba qurbanan, lokacin da suka ba da baiko ga Allah maɗaukakin sarki, suka ba da baiko. Allah maɗaukakin sa Annabi Adam da umarnin Allah ya umarce su da su nemi kusanta ga Allah. Kowa a ɓangaren sana'arsa ya ɗauki abu mai kyau cikin dukiyarsa ya bayar saboda Allah. Saboda haka ɗaya bayar da mai kyau, Allah ya karɓa masa, karɓa masa ba. Shi yasa Allah ya ce fataqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wanda ba a karɓa masa baikon ba, me ya faru da shi? Sai ce la aqtulannak. Ce a aka karɓa maka, ni ba a karɓa mini ba, to zan kashe ka. Sai dan wani ce to inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai abin da yasa ba a karɓa maka ba, kai muraja'ar kanka, ya kamata ka dubi wani irin hali kake ciki, wataƙila akwai ba kai daidai ba ne cikin bayarwa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Amma tun da yanzu ka ce zaka kashe ni, ga matsayata. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, idan har ka ɗaga hannunka ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitun yadiya ilayka liaqtulak, ni ko ba zan yi abin da kai ba, ba zan ɗaga hannuna zuwa gare ka domin in kashe ka ba.
Ba zan shimfiɗa hannuna a kanka domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Don na san hakan ba daidai ba ne, sabo ne na ubangijin mu. To ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Abin nan ko?
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أخاف الله هكذا رب العالمين.
Inni akhafu Allah rabbal alamin. Sannan inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Kuma in ka dage sai ka kashe nin, ni dai ba zan ce ma uffan ba, ba zan ɗaga hannu domin in kashe ka ba. Da wannan aiki naka kaga za ka ɗauki kurakurenka na kashe ni, zunubban kashe ni, sannan kuma nema yan zunubban da na yi za a sake ɗora maka. Shi ne mana inni uridu an tabuwa bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Saboda haka ni da wannan mataki da na ɗauka, ina so ne kai ka dawo kana mai ɗaukan zunubin kanka na laifin da kai har in ka zartar da abin da ka kudurta, sannan kuma da nema kurakurai na duk a ɗora maka. To haka da ya faru har zuwa ƙarshen ƙissar. Almuhim, tun ba a je ko ina ba an fara samun gaba, kuma abin ya yi ta faɗi har ana tafiya ana tafiya ya zamanto shaƙiyai su suka fi yawa cikin wannan zuriya ta kakanmu Annabi Adam alaihi salam. Tun da aka fara kuma har yau har gobe haka abin yake. Zamanin Annabi Nuhu ai kun ga mafi yawa duka kafirai ne ko? Har kuma ko yanzu za ka yi muƙarana tsakanin musulmi masu riko da masu imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu imani da Alkur'ani, masu imani da sunnar, kaga ba su ta kara sun karya ba, yawansu bai ta kara karya ba. Ballantana kuma ma in ka dawo cikin zauren musuluncin ma ka sake rairayewa, za ka ga cewa dai har yanzu gashi nan dai masu laifuka ko ta ina. To Allah ka shiryar da mu. Na'am. Fa amma ko fihi idghamun nun, fa imma ko fa imma kai fa imma yatiyannakum. Fa imma ɗin nan fihi idghamun nun, akwai nutsar da nunu na in ash-shartiyya fi ma, a cikin ma almazida, ma wacce take ta ƙari ce da za a zai zamanto a tsaye don asalinsa ba. Amma yanzu an nutsar da nun cikin mim sai ya zamanto fa imma. Ita wannan ma ɗin da ku je sashin ku zai gagare ni, ai kitabun wa rasulun, wani littafi nawa da wani manzo, wata shari'a da wasu dokoki. To fa man ittaba hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta. Anan ma malam ya ce fihi wad'u adh-dhahiri mawdi ad-damiri ma'a al-idafati ila damirihi ta'ala litashrifihi aw lil-mubalaghati aw lil-mubalaghati ko lil-mubalaghati fi ijabi ittiba'ihi. Anan akwai abin da ake kira a harkar balaga wad'u zahiri mawdi ad-damir, wato ajiye zahirin suna a bigiren da asalinsa ya kamata a ce koko a yanayi mafi yawa za a ajiye zahirin suna ne, domin Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, hudan kaga ismi ne shiriya, idan wata shiriya ta zo muku daga gare ni, to ana iya cewa famanittaba hu, sai ai amfani da damiri wanda yake damirun nan aidun ila hudan wanda ya gabata. To amma maimakon a ce fa in ittaba'u sai aka ce faman ittaba'a hudaya, faman ittaba'a sai aka ce huda, aka sake kawo ismin zahiri kuma ya zamanto mudafun ilaihi, aka sake kawo damirin wato Allah madaukakin sarki shine hu. Ta an yi haka ne wato a matsayin yana tare da al'idafa ila damirihi subhanahu wa ta'ala li tashrifihi Saboda girmama Allah maɗaukin sarki, ko kuma nuna mubalagha game da wajibcin bin ita shiriyar Allah ko bin Allah Maɗaukakin sarki. Bin shiriyarsa shine bin sa ɗin duka. To duk wanda ya haka, ya bi Allah Maɗaukakin sarki lokacin da, ko ya bi shiriyarsa lokacin da shiriyar ta zo masa, to
بآيات ربه.
Na'am.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ai wa mithlu jaza'ina, ai kamar kwatankwacin sakayyarmu ga man arada anil huda, sakayyarmu da muke wa wanda ya kau da kai ga barin shiriya, To haka nan kuma najzi man asrafa, muke saka wa duk wani wanda ya wuce gona da iri, ai jawaz al-hadda, ya wuce iyaka, fil ibadati, cikin ibada, wa ashraka billahi, yayi shirka da Allah, min hadhihi al-umma, daga wannan al'umma muhammadiyya. Kamar yadda muka ce mun yi sakai muna wa wanda ya kau da kai ga shiriyar mu sakayya, to haka nan kuma muke sakayya ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani wanda ya wuce gona da iri cikinsu, shi ma haka za mu saka masa. Ya zamanto walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin ubangijinsa ba. Wa huwa alqur'anu, wato mala ya ce abin da ake nufi da ayatu rabbih a nan alqur'ani ne. Fatakunu lahu, lalle fatakunu lahu, ina ga a rubuce an ce ma'ishatun bankan, ya kamata a ce ko ma'ishatun bankun ko bunkatun, Allahu alam. Almuhim dai, ya zamanto bai yi imani da Alkurani ba, shi ma menene makomansa? Makomansa shi bankun, yana da rayuwa mai kunci, rayuwa mara daɗi, musamman a zamansa na barzaku a lokacin kabari, idan muka dubi fassarar wancan hadisi da malam ya ishara zuwa gare shi, ko kuma rayuwa mai kunci fi duniya, a nan duniya, kamar da shi malam ya faɗa yanzu. Kuma duk wata azaba da zai samu na kunci, na rashin wato jin komai na tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Domin lamari in ka ce za ka bijirewa Alƙur'ani da sunna, ko za ka bijirewa masu kira zuwa Alƙur'ani da sunna saboda ka tara kuɗinka yadda kake so, ko ka shimfiɗa mulkinka yadda kake so, ko ka shimfiɗa wani nufuzinka, wani aringizonka yadda kake so, ta yiwu sai ka yi shimfiɗa aringizon kuma sai ga cewa wasu mushkiloli sun zo. Kana shugaban ƙasa amma ba ka iya bacci. Ana samun haka? Kana gwamna ba ka iya bacci. Ka fi kowa kuɗi a ƙasa ko a gari, ba ka iya bacci. Ka fi kowa dangi, ka fi kowa jaja, amma kuma sai a jarrabe ka da wasu musibun, kaga cewa al'amura ba sa tafiya kullum, ba sa tafiya da ya kamata. In ma kaga wani ya miƙe yana mishari, sai ka yi ta mamaki, ka ce, a ina ma ni zan samu wannan dama, ni ma na yi bacci har na yi ta wannan minshari. Allahu akbar. Wato bin Allah kawai shine abin da ake kira solution, shine abin nan, abin da ya fi zaɓi mafi kyau gabawa. Kai ka bi Allah cikin komai, sauran kuma sai ka bar wa Allah. Wannan ya ishe ka. Amma duk lokacin da kace za ka yi, da zarar an tashi ranar kiyama, amma ta lahira adwam, ai hiya da'imatun, har abada ba ta yankewa. Allah ya tsare mu. To Allah sai ya ce afalam yahdi lahum.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya afalam yahdi lahum, ma'ana afalam yatabayyan lil kuffari khabaru ilakina kathiran min al umami al madiya bisababi takzibihim lirrusul. Allah na tambaya.
Shin bai bayyana ba ne ga kafurai, ko kafuran Makka, ko kafuran Madina, ko kafuran Jalingo, ko kafuran ko ina ne ba? Bai bayyana gare su ba ne? Menene bai bayyana ba? Khabaru ihlakina mana, labarin in yadda muka halakar da kathiran min al'umam, da yawa daga cikin al'ummai da suka gabata. Me yasa muka halakar da su? Bi sababi takzibihim lirrusul, ko bi sababi takzibihim ar-rusula, saboda irin yadda suke karyata manzanni, shi yasa muka halakar da su. Halakar da al'ummai tun daga al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, aka halakar da su da tufan, aka halakar da al'ummar Annabi Hud, al'ummar Annabi Salih, al'ummar Annabi Musa, su Fir'auna kenan. An halakar da su kuma saboda me? Saboda ƙaryata manzanni. To me yasa wani a yau ko a gobe zai yi yunkurin ƙaryata manzo da abin da manzo ya zo da shi, bayan kuma risalar manzo ɗin nan, wannan sako da manzo ya zo da shi, yana iya karantawa ya fahimta, ko akwai masu karanta masa ya fahimta, amma duk da haka yake watsi da abin, ko yake riƙe manzo abokin gaba, ko yake riƙe masu aiki irin aikin manzo abokin gaba? Me yasa zai yi haka? Me yasa ba zai yi kansa ƙiyamun laili ba? Idan yana ga abin yana da wahala, don me ba zai shiga hanyar wahala ba? Ai ita ce alheri, kamar da Allah yake cewa cikin Suratul Balad: falaqtahamal aqaba.
العقبة وما أدراك ما العقبة.
Me yasa ba za su shiga hanya mai wahala din ba, mai wahalan bin ba? Ga hawa, ga matsi tsakanin dutse da dutse, irin hanyar Gembu ɗin nan da ƴar motarka, in ka ta wannan gefe ga dutse, ta wannan gefe ga rami mara iyaka, kana tafiya, rabbi sallim sallim. Idan wannan hanya ita ce hanyar wahala, to ya bi ta, ita tafi masa, domin za ta kai shi ga aljanna. Na'am. Ta mu dawo littafin malam. Afalam yahdi lahum, ay kuffara hadhihi al-umma. Mala ya ce waɗannan kafirin wannan al'umma bai bayyana gare su ba ne, bai shiryu gare su ba ne, ba su sani ba ne. Kam ahlakna, kam ɗin nan ana kiranta kam khabariya, kam khabariya. Saboda haka kam ɗin nan maf'ul ce, tana bukatan fa'ili. Wa fa'ilu yahdi, afalam yahdi, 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 yahdi ɗin nan ina fa'ilinsa? Fa'ilinsa shine ihlak. Me yasa muka ce ihlak? Ai Allah ya ce ahlakna. Ahlakna ɗin nan da aka ambata yana nufin ihlak. Waɗannan kafiran wannan al'umma bai bayyana gare su ba ne. Wane ne fa'ilin? Menene mai bayyana? Halakar ko halakarwar waɗanda suka gabace su saboda dalilin kafurcewa ko kuma ƙaryata manzanni da suka yi. Na'am. Ai kathiran min al'umami qablahum. Wato shi wannan ahlakna duk da yanzu fi'ili ne kawai, amma shi ma za a awwala shi da menene? Da masdari, da ihlak, duk da babu an almasdariya tare da shi, duk da babu ma almasdariya. Abinda ake kira an almasdariya shine a kawo an, a kawo fi'ili gaban allin, sannan an da fi'ilin duka ka fassara su da masdari. Misali ka ce, ya Muhammad, uridu an tajlisa, an tajlisa. An da tajlisa ɗin nan Za ka fassara su da masdari, shine julus. Faɗarka uridu an tajlisa daidai yake da faɗanka uridu julusaka, uridu julusaka. To saboda haka wannan ahlakna, duk da babu an abin nan almasdariya, harafin almasdariya, babu ma da ake kira ma almasdariya. Ma almasdariya shine kamar ka ce a'jabani ma taf'alu. Ma din ana kiranta masdariya domin ita da fi'ilin da ya biyo bayanta, sawa'un madi ko mudari'i, ana iya fassara su da masdari. Maganarka ajabani ma taf'alu daidai yake da ka ce ajabani fi'iluka, fi'lu wanda masdari ne. An fahimta? Ko ka ce yujibuni ƙira ma taqra'u daidai yake da ka ce yujibuni qira'atuka. To ahlakna a nan, abin da maluma suke cewa shine ana fassara shi da masdari, ma'ana ihlak, duk da ba a ce an ahlakna ba, duk da ba a ce ma ahlakna ba, sai aka ce ahlakna. To mu dai mun yi bayani, akwai ɗan ha'a Islami kusa, ya rage nasu. Ai kasiran min al'ummi qablahum min al-qurun. Bai bayyana gare su ba ne, wato irin yadda muka halakar da da yawa na karnunnuka gabaninsu, wato kafurai. Tabbas ya bayyana gare su, ya riske su, amma kuma abin takaici ba su azantu ba. Ay al'umam al-madiyata bi takzibir rusuli, wanda su ɗin nan yamshuna, yamshuna ɗin nan ai hala kauni manshuna, halin ne min bamiri lahum. Yamshuna, wanda suke ta alhalin suna tafiya, fi masakinihim, wato a gidajensu. Yamshuna fi masakinihim, wanda ai suna wucewa su in kafirin Makka ne, Makka ne, ba suna gani ba lokacin da suke tafiya kai kawo, musamman tafiyar bazara da tafiyar hunturu, da ilafi Quraishin ilafihim rilata shita'i was saif. Ai suna zuwa kasuwanci daga Makka su je Damashka, su je garuruwa su abin nan, garuruwan Lebanon da su Syria. Ai suna zuwa sai kasuwanci, ba suna wucewa ba, suna ga athar gurabban ko garuruwan waɗanda aka halaka irin su Samudawa da sauransu. Me yasa ba za su ɗauki izini ba ko izina ba? Ay yamshuna fi masakinihim, ay fi safarihim ila Sham, a tafiyar zuwa Sham, wa ghairiha, da ma wani Sham. Wa ma dhukira min akzi ihlak min fi'lihi alkhali min harfin masdariyin. To yanzu mala yake maganan wannan, ya ce wa ma zukira, abin da aka ambata, min akhzi, na ɗaukan ma'anar ihlak wanda yake masdari ne, min fi'ilihi, daga fi'ilinsa aka ce ahlaka, domin za ka ce ahlaka yuhliku ihlakan, kaga ihlak shine masdari. Amma shi fi'ilin a nan, kamar da kuke gani, alkhali ne min harfin masdariyin, ba tare da harafi masdari. Harafi masdari shine muka ci harfa ne guda biyu, ko dai an almasdariya kamar da muka ba ku misali ɗazu, ko ma almasdariya kamar da muka ambata. An yi haka ne liri'ayatil ma'ana, saboda lura da ma'ana, domin ma'anar maganar shine wannan alaknahum ɗin, alaknaha, ko da babu an almasdariya, ko da babu ma almasdariya, to ma'anarsa daidai take da ma almasdariya. Saboda haka abin da ake dole in aka ce ka fassara shi, za ka fassara shi ne da masdari, wato al-ihlak. To kuma yin haka la mani aminhu, babu wani laifi. Wani lokaci a samu fi'ili shi kadai, fi'ilin ya zamanto mujarradun an an almasdariya, Ko an ma almasdariya, duk da haka kuma sai a fassara shi da masdarin, babu laifi haka a uslubin Larabci insha Allah, in ji malam. Gaskiya ne malam ya faɗa, muna jinjinawa. Inna fi zalika, lalle cikin haka ɗin, la'ayatin, wato la'ibaran, akwai abin lura ko abubuwan lura, li'ulin nuha, ga ma'abuta hankula. Menene a gaba? A wurina ya shafe li zawil uquli ko? To, ga ma'abuta hankula. Saboda haka ya kamata tunda sun ga sun samu labarai na yadda aka halakar da al'ummai, wasu ma har sun ga gurabbansu a hanyoyin tafiye-tafiyensu, suna ganin irin suna bi ta wajen inda aka halakar da mutanen Lut da wane ne da sauransu. Ai ya kamata a ce sun ɗauki izina, sun zamanto masu gaskata Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am. Walaula.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Na'am. Ta Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma da ta riga ta gabata ba daga Ubangijinka, wanda Ubangijinka kuma ya lazimce ta. Wace ce wannan kalmar? Kalmar tana kunshe ne da ma'anar bi ta'khiril azabi anhu, cewa za a jinkirta azabtar da su, ba za a azabtar da su ba, wannan al'umma muhammadiyya ba za a kama su da azaba a nan duniya ba, za a jinkirta azaban su ilal akhira, sai zuwa lahira. Wasu al'umman idan sun saba wa manzanni take za a halakar da su, kamar da aka yi wa al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, aka aiko ruwan tsufa na halakar da su gaba ɗaya. Irin su Fir'auna, kun ga yadda aka halakar da su gaba ɗaya. To Allah ya yi alkawarin cewa al'ummar Annabi Muhammad ba zai halakar da su irin wannan halaka ba. Duk wanda ya bauɗe ya bar hanya daga cikinsu, ya kafurcewa Allah, ya kafurcewa manzon Allah, ya kafurcewa Alkur'ani da sunna, ya kama gabansa, to za a zartar da shi gobe kiyama ne. Allah ya ce lakana al-ihlaku lizaman, da halakar da su take zai zamanto wajibi, ba zai zamanto lazim, ai laziman lahum halan. Me yasa? Limar takabu min takzibil Qur'an, saboda abin da suka hau wato na ƙaryata Alqur'ani, ma'ana saboda abin da suka yi na ƙaryata Alqur'ani. To ba don kalman nan ta Ubangijinka da ta gabata ba, wa ajalin musamman ko da kuma ajali na musamman da dama aka ƙayyade, ba don wa'annan abubuwa, wannan ajali ɗin nan, walaula menene?
كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun min rabbika ko lakana lizaman wa ajalun, no, na'am. Walaula kalimatun min rabbika, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, kalimatun sai kuma wa ajalun musamman, mana walaula kalimatun sabaqat, walaula ajalun musamman sabaqa. Haka ake nufi. Na'am, ay mabrubun lahum. Saboda haka shi ajalun ɗin nan ma'adufun ne ala kalimatin, saboda haka zai ɗauki lirabi irin nasa. Da aka ce laula kalimatun, to nan ma sai mu ce ajalun. Da ya zamanto kalimatan zai zamanto ajalan, da ya zamanto kalimatin zai zamanto ajalin. Walaula kalimatun wa ajalun musamman lawaqa al-ihlakul ajilu alaihim. Ba don abubuwan nan guda biyu ba, to da halakarwa ta gaggawa ko gaggauta halakarwa da ta same su suma. Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
To rashin imanin kafurai a zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuntatawa Annabi da yawa, yana tarawa Annabi wato hankali, yana samun kunci.
Wannan shi ya sa ma Allah maɗaukin sarki yake jan hankalinsa cewa ya haƙuri daga kwantar da hankalinsa, domin annabi yana ɗauke da gaskiya, ya san gaskiya ce, yana kuma kiran mutanen nan zuwa ga samun tsira, zuwa ga kuɓuta, yana son su, yana son su da shiriya, amma su kuma ba abin da suka ɗaukan makansu face masa sharri, face masa yarfi, face gaba da shi. Saboda haka hakan na tayar masa da hankali. Shi yasa Allah madaukin sarki cikin wata aya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim, wataƙila kai kana son ka halakar da kanka ne fa saboda irin wannan hali nasu da ta hanyar dalilin halayen nan nasu da suke nuna maka. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, matuƙar ba su imani da wannan alqur'ani da ka zo da shi ba, wahayin alqur'ani da wahayin sunna da ka zo da shi ba, wataƙila fa kana son ka halakar da kanka fa saboda tsananin bakin ciki, hawan jini zai kama ka, ka kwantar da hankalinka. Shi yasa nan Allah ya ce fasbir, kai haƙuri, duk da abubuwan da suke yi abu ne wanda ke tayar maka da hankali kai mai wa'azi. A tashi daga nan ba lokaci ba? To sai mu tsaya na insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Akwai yan tambaya ne?
Tambayan nan da aka kamar da ake yi da.
Mun cinye lokacinmu na?
Sai a riƙa kuma na yadda suke da a rubuto a fara a buɗe da ita nan.
A buɗe tambayoyin ku?
Eh, wallahi ya fi.
To na ga sai mu yi fara mana da gobe in Allah ya kai mu.
Umar, kamar yadda ake daɗin nan.